Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Gidan Fatalwa, wallafar Maryam Abubakar. Duk wanda ke son shiga group namu na WhatsApp domin samun labarai kai tsaye kuma akan lokaci, ya danna link da ke cikin channel description ko kuma ya duba comment section, ko dai ku yi magana ta wannan number a WhatsApp domin a sanya ku a cikin group ɗin, wato 08036866338. Littafin Gidan Fatalwa kashi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa, yanayi ne na damina, hadari ya haɗe sararin samaniya ya yi mugun baƙi, ga walƙiyar da ake ta yi. Kwance take ta yi rufa saboda iskan da ke kaɗawa. Tagogin ɗakin sai buɗewa suke saboda iska. Hakan ne ya farkar da ita daga baccin da take yi. Hannu ta miƙa da niyyar rufe tagar kuma idanunta a rufe suke. Riƙe hannun ta ji an yi wanda ya sanadiyar buɗe idon nata. Wata mata ce ta gani da baƙaƙen kaya duk sun rufe mata jiki har fuska. Saurin janye hannun ta yi amma ta kasa. Duk yadda ta so matar ta saki hannun ta kasa. Kawai ma sai ganin ta yi matar ta buɗe baki. Sai ga wasu irin haƙora sun bayyana a bakinta masu tsawo da rashin kyan gani. Kafa bakinta ta yi ga hannun ta cije ta. Wata ƙara ta saki wanda ya sanadiyar farkawarta daga mummunan mafarkin da take yi. Kallo ta kai ga hannun nata, sai ga shacin haƙora alamun an cije ta. Tsoro ya kama ta da to wannan wanne irin mafarki ne haka? Sannan kusan sati ɗaya kenan tana irin wannan mafarkan. Kuma kowanne sai ta farka ta ga wani abu ya faru. Dear Jesus, help me out. Ta faɗa tare da komawa ta kwanta. Tana tashi da safe kafin ta sauka daga gado, sai da ta yi addu'ar da ta saba. Ɗan kwali ta ɗaura tare da ɗaga hannu sama, ta rufe ido sannan ta fara. Our Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever and ever. Amen. Bayan ta gama addu'ar ne, ta shiga wanka, ba ta fi minti 10 ba ta fito. Kaya kawai ta saka. Komai bata shafa ba ta fito ɗakin zuwa babban falon gidan, inda ta iske mahaifanta da yayyanta biyu suna cin abinci. Gaisar da su ta yi, sannan ta nemi kujera ta zauna. Shayi ta haɗa, ko madara babu, ta fara sha. "Jessica, wai me ke damun ki ne? Kullum ina miki faɗa akan yadda kike cin abinci, amma you don't want to change. Gaskiya na kusan ɗaukar serious action akan haka, because I can't tolerate it any longer." Cewar mamarta. "Haba momina, na faɗa miki fa ba na son yin ƙiba, that's why kika ga na rage cin abinci. I'm sorry." Ta faɗa tare da riƙe hannunta. Daga nan babu wanda ya sake magana har kowa ya kammala cin abincinsa. Sannan Jessica ta kalli mahaifanta. "Mom, Dad, please ina so zan je gidan friend ɗina Amina. Tun da aka shiga hutu ba mu haɗu ba and I want to see her." Yayanta da ke kusa da ita ya yi mata wani irin kallo wanda ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa. Idan da sabo ta saba, iyayenta ba sa so tana mu'amala da musulmai, amma ita rayuwarsu tana burge ta, don tunda ta shiga jami'a ba ta da abokai sai musulmi. Wani lokaci har irin shigarsu take yi, don ma iyayenta na hanawa. An sha korar duk wacce ta zo gidan, idan har musulma ce mai gadi ma baya bari ta shiga, hakan yasa ita ke zuwa gidajensu. "You are very stubborn and stupid, Jessica. How many times have I warned you about calling those filthy people in this home, but you turn a deaf ear to me, eh? Let me warn you for the last time. Let me not hear their names again in this house. Are we clear?" Cewar yayanta Abraham. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi ba tare da ta furta wata kalma ba. Miƙewa ya tare da wurga mata harara, ya ce, "Idiot." Bata ko kalla inda yake ba, ta miƙe tare da komawa ɗakinta ta ɗauko gyale ta yafa. Ta zo fita ɗakin kenan, Kawai sai ga wata sarƙar hannu ta faɗo daga sama. Kallon sarƙar take yi tare da duba inda ta faɗo ɗin. Bata ga wata alama da za ta nuna cewa ga inda sarƙar ta fito ba, don silin ɗin da ke ɗakin sabo ne, ba su daɗe da dawowa gidan ba. Hannu ta sa ta ɗauki sarƙar cikin jakar da ke tare da ita ta jefa, sannan ta fito tare da kulle ƙofar ɗakin. Ba ta zarce ko ina ba sai gidan ƙawarta Amina. Ko da ta shiga gidan ta iske Amina da mamarta suna cin abinci cikin kwano guda. Hakan ya burge ta har ta ji ina ma hakan za ta kasance da ita. Ganin haka ya sa mamar Aminar umurtarta da ta wanko hannu su ci. Hakan ta yi. Ta ji daɗin abincin sosai da yadda ba su nuna ƙyamarta ba, matsayinta na ba addininsu ɗaya ba. Bayan sun kammala suka wuce ɗakin Amina. Ƙasa suka zauna sannan Jessica ta fara magana. Amina, maganar gaskiya ina so na musulunta. Na daɗe tare da ke tun muna secondary school, ban taɓa ganin wani mugun abu tare da ke ba. Sannan akwai abubuwa da dama da na dinga gwada ki da su, kuma duk na samu gamsuwa da hakan. Don haka cikin satin nan nake son musulunta. Idan ma har mahaifana ba su yarda ba, zan gudo na dawo wajenku. Na san Umma ba za ta ƙi hakan ba. Look Jessica, ni kaina nakan so yi miki maganar, amma tsoro ke hana ni. Kin gane Jessica? Ni kaina na so yi miki magana, amma sai na yi tunanin za ki daina yi min magana. Don haka na bar wa zuciyata na dinga addu'a, Allah ya sa ki gane gaskiya. And today I am very happy to hear that from you. Cewar Amina tare da yin murmushi. Kin san na faɗa miki idan za ki yi min magana, ki daina saka Turanci ko? Saboda ina so na iya Hausa sosai har ma na fi ki. Cewar Jessica tana dariya. Haka suka yi ni ranar suna ta hira har kusan 5 na yamma, sannan Jessica ta tashi za ta tafi gida. Suka yi sallama da Umma, Amina ta rako ta ta samu abin hawa. Suna cikin tafiyar ne Jessica ta tuna, tsayawa ta yi tare da kallon Amina. Amina, ina cikin matsala, tun da muka koma gidan nan kullum cikin mugayen mafarki nake, kuma duk na farka sai na ga wani abu. Jiya na yi wani, ko da na tashi kin ga abin da na gani ga hannuna, ta faɗa tare da nuna mata shacin haƙora inda aka cije ta a mafarki. Ki haƙuri ‘yar uwa, sannan ki dage da addu'a irin wacce kika ji ina yi ɗin nan, tun da kin iya, amma idan kin ji ba za ki iya yin wannan ba, ki wacce kuke yi irin taku. Na gode sosai Amina, zan gwada yin wacce kike yi ɗin, sai mun yi waya. Nan suka yi sallama, Jessica ta shiga a daidaitar da ya tsaya jiranta. Madam Salome ce zaune falo riƙe da jarida, tana kallo ɗayan gefen kuma talabijin ce kunne tana aiki. Akai-akai tana ɗagowa tare da kallawa, sai kuma ta ci gaba da karatunta. Ta daɗe zaune wajen don jira take Jessica ta dawo, ta yi mata faɗan daɗewar da ta yi, tunda mahaifinta bai san ta fita ba. Saboda tun safe idan ya je aiki, sai 9 na dare yake dawowa. Kuma ba ta so ya san Jessica ta fita, masifa zai yi sosai. Wutar lantarkin gidan ta fara rawa, kamar ana taɓa wata waya. Hakan ya sa ta ajiye jaridar ta miƙe don kashe soket ɗin talabijin ɗin, kada ta samu matsala. Kafin ta kai wajen, ɗakin sai ya ɗauki duhu kamar tsakar dare. Lalube ta fara yi da niyyar ta koma inda ta tashi wayarta na wajen. Tana cikin laluben ne ta ji ta riƙa wani abu kamar ruwa kamar kuma gashi. Saurin sakin abun ta yi tare da ja da baya. Wani kalar haske ɗakin ya yi kamar jini. Tsoro ya kama ta sannan bakinta ya rufe, bare ko ta yi addu'a. Tafiya ta ji ana ta yi bayanta. Juyawa ta yi a tsorace don ganin menene, don har wani kuka ake yi kamar na kare. Tana juyawa kawai ganin wata mata ta yi, gashi duk ya rufe mata fuska. Ta ɗaga hannunta mai wasu dogayen yatsu za ta kama ta. Ihu ta yi daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin. Jessica ce ta shigo, inda ta ga Mum tsaye kamar an dasa ice, tana ihu. Da sauri ta ƙarasa wajen da take tsaye, ta riƙo hannunta tana kiran sunanta, amma bata ma san tana yi ba, don duk ta ruɗe. Ganin haka yasa Jessica ta je wajen firijin. Buɗewa ta yi ta ɗauko ruwa, bata tsaya wata magana ba, ta watsa mata su a fuska. Wata ajiyar zuciya Mum ta yi tare da kallon ‘yarta da ke riƙe da robar ruwa a hannu, ita ma duk ta ruɗe. Hannun Mum ta kama suka koma saman kujerar da ta bari. Kallonta ta yi duk ta fita hayyacinta, sai ajiyar zuciya take kamar wacce ta yi tsere. Mum, menene ya faru na ga kamar baki da lafiya? Cewar Jessica. Jessica, akwai matsala sosai cikin gidan nan. Ina gani kamar there's something evil cikin gidan nan. Tun ranar da muka dawo nake bad dreams waɗanda na rasa abin da hakan ke nufi. And the worst thing shine duk abin da ya faru idan na tashi sai na ga wani sign a jikina. Labarin mafarkin da take yi duk ta faɗa mata, nan hankalin Jessica ya tashi, saboda ita ma kusan irin wanda take yi kenan. Mom, na ɗauka ni kaɗai ne ke irin wannan mafarkin.
Kin ga jiya sai da na yi, kuma da na tashi kin ga abin da na gani a hannuna. Ta ƙarashe maganar tare da nuna mata hannunta. Ya kamata mu faɗa wa babanku, saboda wannan abu bai kamata mu yi shiru ba. I'm afraid kada wani abu ya faru da mu. Ita dai Jessica bata ce komai ba don ta faɗa kogin tunani. Suna zaune suka ji an buɗe ƙofar falon. Abraham ne ya shigo, ya dawo daga wurin aiki. Kujerar da ke gefe da su ya zauna tare da kallon su duk a firgice suke, ba kamar Mom da har gumi take yi. "Me ya faru, Mom?" Ya ce tare da kallon Jessica da ita ma da idon ta ke rufe kamar mai bacci. "Komai ya faru, son, wani mafarki nake yi mai tsoro, ai touching ne kaɗai ke yi, ashe har da Jessica ma tana yi." Nan ta bashi labarin komai har abin da ya faru da ita kafin shigowar Jessica ɗin. "What? Mommy, ni ma fa ina yi, kuma dama yau nake son faɗa miki, saboda ni kin ga inda aka yanka min wani abu ga wuyana, da na tashi har da jini sai da na wanke." Ya ƙare maganar tare da nuna mata wuyan shi, wurin ya yi ja sosai saboda yana da hasken fata. "Gaskiya mu samu mafita saboda ba mu san abin da wannan ke nufi ba. Don haka if your father comes back, I will tell him everything." Ta faɗa tare da miƙewa ta yi hanyar ɗakinta. Su ma duk tashi suka yi, kowa ya wuce ɗakinsa. Ko da Jessica ta shiga ɗakinta, jakar hannunta ta jefar ta faɗa saman gado. Bata daɗe da kwantawa ba, ta ji kamar ana kiran sunanta da wata irin muryar kuka. Tashi ta yi zaune ta ƙara jin sautin na matsowa kusa da ita. Sannan tagar ɗakin sai buɗewa take yi tana kullewa, alamun iska ke kaɗawa. Wajen tagar ta je don ta rufe, hadari ta gani ya yi baƙi sosai. Kulle tagar ta yi ta koma bakin gadon ta zauna, tana tunanin abin da ke faruwa da su cikin gidan. Kiran sunanta da aka sake yi ne ya sa ta dawo duniyar tunanin da ta shiga. Walƙiya aka yi, inda ta ga hoton wata mata tsaye kusa da ita. Ta rufe fuska da wani baƙin ƙyalle, amma hakan ba zai hana a hango idanunta ba. Hannu ta sa tare da yaye ƙyallen. Wata irin zabura Jessica ta yi sakamakon ganin babu kai ga matar sai gangar jiki da wuya. Bargon da ke kusa da ita ta jawo duk ta kulle jikinta da shi, sai rawar jiki take yi saboda tsoro. Ji ta yi ana ƙoƙarin yaye bargon, riƙe shi ta yi sosai duk da rawar da jikinta ke yi, kuma ba a daina ƙoƙarin yaye bargon ba. Fincike bargon aka yi, da ta ji haka sai ta ƙi buɗe ido. Ta kusan minti 2 kafin nan ta buɗe idon, abin da ta gani ne ya firgitar da ita, nan ta koma sumammiya. Ta daɗe kafin ta farka cikin wani ɗakin da babu komai ciki sai yanar gizo-gizo da wasu hakukuwa. Saurin miƙewa ta yi tare da zuwa wajen bangon ɗakin don bata ga wata ƙofa da mutum zai fita ba. Tana taɓa bangon ta ji taushi kamar da kwali aka yi. Hannu ta sa ko za ta iya ɓarke kwalin, amma ta kasa, saboda ta taɓa sai ya lotsa wani haske kuma ya fito. Ganin haka ya sa ta dinga bin bangon ko za ta samu ya buɗe. Tana cikin haka ne ta ji motsi ta saman ɗakin. Kai ta ɗaga don ganin menene. Wata mata ta gani tana tafiya saman ɗakin kamar kadangare. Tsoro ya kama ta, don haka ta fara yin baya har ta manne da bango. Kafin ta sake wani motsi bangon ya buɗe ta faɗa ciki. Wasu mutane ne ta gani duk fararen kaya, idanunsu sun yi wata kala, bakinsu sai fitar da jini yake yi. Ɗaya daga cikinsu ya ɗaga mata hannu alamun ta zo amma ta ƙi. Wani irin zafi ta ji ga hannunta duka biyu ɗin. Jini ta ga yana fitowa alamun ta yanke, kuka ta fashe da shi saboda tsananin zafin da take ji ga wannan masifa da ta shiga. Tana cikin kukan ne ta ji ana janta amma ba ta ganin kowa. Waɗannan mutanen na tsaye sai kallonta suke yi, ko motsawa ba sa yi. Ba a tsaya da ita ba sai bakin ruwa. Jefa ta ciki aka yi. Wutsilniya ta dinga yi saboda bata iya shiga ruwa ba. Zuwa can ta daina motsi. Mom ce ta shiga ɗakin Jessica don ta daɗe tana kiranta amma bata amsa ba. Motsi ta jiyo cikin banɗaki, hanyar banɗakin ta yi. Ƙwanƙwasawa ta yi amma shiru, ta kusa minti 5 tsaye ba alamun za ta fito. Hakan ne sa kawai ta tura ƙofar ta shiga. Jessica ta gani cikin bahon wanka sai wutsilniya take yi alamun numfashinta zai ɗauke mata. Da sauri Mom ta je inda take ta jawo ta daga cikin ruwan har ta kusa sumewa. Kama ta ta yi suka fito banɗakin. Jikinta sai rawa yake ga tsoro, sannan jikinta duk ciwo yake yi. Bayan sun zauna Mom ta rufe ta da bargo sannan ta fara magana. "Jessica, me ya faru ne nake ta kira baki amsa ba? Kuma na ga kamar wani abu ya faru da ke, ga hannunki an yanka da wuƙa." Kuka ta fashe da shi, ta rungume Mom sannan ta bata labarin duk abin da ya faru, har jefa ta cikin ruwan da aka yi, sannan ta ganta cikin bahon wanka. Jim Mom ta yi kafin ta saki wata ajiyar zuciya. Ta ce, "Gaskiya na fara gajiya da waɗannan abubuwa da ke faruwa da mu. Gashi sai gaba suke yi, wannan wace irin fitina ce haka? Mom, ina ga kawai mu bar gidan nan don koma menene ciki yake." Cewar Jessica.
A'a, ba za mu bar gidan ba, ni sai nake ganin kamar wani yake mana hakan, amma bari dadinku ya dawo, bari na faɗa masa a san mafita. Ta faɗa tare da barin ɗakin. Bayan fitar mom, Jessica ta ɗauko jakarta. Buɗewa ta yi ta ɗauko sarƙar hannun. Kallonta ta dinga yi yanda take ta ƙyalli abin burgewa. Ba ta tsaya ɓata lokaci ba, kawai ta saka sarƙar a hannunta. Wani iska ne ya taso, sannan fitilar ɗakin ya fara rawa kamar zai ɗauke. To fa, lalle wannan littafi na Gidan Fatalwa fa akwai ta. Shin yaya kuke tsammanin za a ƙarƙare tsakanin wannan iskar da ta taso da kuma Jessica da ke cikin ɗakin, bayan kuma Umma ta fita ta barta a cikin ɗakin ita kaɗai? Sa'an nan kuma idan ba ku manta ba, a nan fa ba mafarki ba ne, a zahiri iskar ta taso sannan kuma Jessica na cikin ɗakin. Idan ba ku manta ba, Jessica ta ce za ta musulunta. Shin kuna ganin anya iyayenta za su bata wannan damar? To ko ma dai menene? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda labarin zai kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.